Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta ce ta kama wani da ake zargi ɗan fashin daji ne da wasu 'yan bindiga su biyu a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Muhammad Jalige ya fitar jiya a Katsina, ya ce an kama wanda ake zargin ɗan fashin ne a ranar 2 ga watan Oktoba na shekara ta 2022 a Sabon Gayan da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kuma bayyana cewa rundunar ta kama wani ɗan bindiga a ranar 5 ga watan Oktoba na shekara ta 2022 tare da ƙwato harsashe. Mr. Jalige ya ƙara da cewa jami'an rundunar sun kama wani mai sayar da makamai da albarusai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Yakini Ayoko ya bayar da umarnin a gudanar da bincike mai zurfi domin kamawa tare da hukunta duk wanda yake da hannu akan lamarin. A yau ne za a rantsar da sabon shugaban mulkin sojin ƙasar Chadi, Janar Muhammad Debi, a matsayin shugaban riƙon ƙwaryen ƙasar, wanda zai tabbatar da tsawaita wa'adin mulkinsa na wasu shekaru 2 bayan shawarwarin da aka samu daga tsarin tattaunawar ƙasa da ƙasa mai cike da takaddama da aka kammala a makon jiya. Ƙungiyoyin adawa daban-daban da kuma 'yan tawayen da suka kashe mahaifinsa a bara sun ƙaurace wa tattaunawar da nufin tantance makomar siyasar ƙasar. Amurka ta yi gargaɗin cewa za ta ƙaƙaba wa gwamnatin Chad takunkumi idan ta tsawaita wa'adin miƙa mulki ga shugaban. Haka zalika, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta gargaɗi Chadi game da tsawaita wa'adin miƙa mulki ga Idris Deby Itno. To gabaki ɗaya ƙarshen labaran duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana baƙin cikinsa kan kifewar kwale-kwalen da ya afku a Anambra tare da jajantawa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ya kuma umarci ƙarin hukumomin agaji da su garzaya wurin da lamarin ya afku domin kai taimako. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar a safiyar yau, shugaban ƙasar ya yaba da irin ƙoƙarin da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa NIWA da kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA suke yi wajen kai kayan agaji. Lamarin ya faru ne a lokacin da wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 85 ya kife bayan ambaliyar ruwa ta faru a yankin Oboko da ke jihar. Hukumomin gaggawa sun tabbatar da cewa a cikin jirgin akalla mutum 76 ne suka mutu. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Anambra Willie Obiano ya jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa tare da jajanta gwamnan jihar wato Farfesa Charles Chukwuma Soludo. Gwamnatin tarayya ta ce an bullo
Mutuwan darakta na Nura Mustapha Waye mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Sunana dai Khadija Yobe, kamar yadda aka sani, Karima a cikin shirin Izzar So. To, na tsinci kaina dai a masana'antar Kano da ke tun ina yarinya gaskiya nake son fim. To amma na rasa yadda za a yi, saboda duk lokacin da za a haska fim a sinima sai na zo tun daga Yobe, zan yo kuɗin mota na zo Kano domin na kalla. Ina son 'yan fim sosai a cikin raina. Sai kuma Allah ya sa ina da rabo na shigowa wannan masana'antar. Yayana da kuma abokinsa Izu bawan Allah da kuma Arabu Jaje da suka kawo ni wannan masana'anta. Izzar So. Gaskiya wannan fim ya kasance min bakan damiya a rayuwata, wanda zai amfane ni daga nan duniya har zuwa lahira. Haka nake zato, insha Allah kuma hakan ne zai kasance. Saboda fim ne da yake faɗakar da al'umma na hanyar gaskiya da amana da kuma koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sosai fina-finai suna da yawa sosai ma, da wanda suka kasance na sinima akwai Kayi Nayi, akwai fim ɗin Yallaɓai mai sunan shi wanda za a haska, Kamanni, shi ma fim ne na sinima. Banda kuma series da nake yi, Ina da Mata da sauransu. Kai, ina fim da yawa yanda ba a tunani. Bugun Zuciya, Ina da Mata, ba zan iya lissafowa ba. Gaskiya ni kowane jarumi aka haɗa da shi ina jin daɗin aiki da shi.
Sosai idan har ya kasance irina ne mai kuzari da kuma nuna abin gaske ne. Gaskiya to alhamdulillah, ni dai wannan ƙalubale da ake faɗa ni ban taɓa ganin shi ba. Har yanzu Allah bai haɗa ni da shi ba, kuma ina fata Ubangiji ya kare ni da shi don ni ban gani ba gaskiya. Gaskiya duk abokan aikina muna zaman lafiya, sannan mun ƙaunaci junanmu tamkar 'yan uwa, haka muka ɗauki juna. Don gidauniya muke da shi na fim ɗin Izzar So domin gudanar da hidimomin matsala, kamar wanda baya da lafiya za a yi zauna a tattauna a cikin wannan gidauniya, a je a duba shi, a yi masa abin alkhairi, ko kuma suna ko biki, duka muna da wannan gidauniyar. Kaga haɗin kai ne yake kawo wannan. Alhamdulillah, fim ya min riga ya min wando, da shi nake ci, da shi nake sha, nake biyan buƙatun waɗanda suke neman taimako a gurina. Fim ya min komai gaskiya, alhamdulillah. Ina son baƙin kaya, sannan ina son ja, ina son green. Abinci kala biyu nake so. Ina son shinkafa da mai da yaji da wake da salad da tumatir, sannan ina son shinkafa da miya da kaza. Ban da aure, sai dai shirin yi. Abin da ya tsaya min a raina wanda ba zan manta da shi ba shine mutuwan darakta na Nura Mustapha Waye. Mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Su kasance masu jin tsoron Allah a duk inda suke, sannan kuma su ɗauki fim matsayin sana'a, ba wai guri ne na zuwa daga kin samu ɗaukaka ki kasance kuma kin kaucewa Allah ba. Fim sana'a ce, kamar yadda mai abinci za ta saida, haka kuma mai tuyar ƙosai za ta zauna. To yadda ta ɗauke shi sana'a, to fim ma sana'a ce. Sannan kuma ga masu tasowa shigowa masana'antar fim, ku kasance da addu'ar iyayenku da kuma saninsu kafin ku shigo masana'antar. Shine wannan garkuwar nasara.